A yau za mu tattauna akan abin da ake ce ma OSINT, wanda mun sha yi a baya. So me ake nufi da OSINT? Game da kuke gani, from every source da za ku duba a internet, in kun duba za ku ji an ce muku "OSINT refers to as collection of analyzing of information from public available sources." So abin da ake nufi da public available sources a nan wajen shi ne bayanan da suke sun bayyana a zahiri, ma'ana bayanan da suke yanar gizo ko kuma bayanan da akan iya tsince su a wai a jaridu, a social media da dai sauransu. So OSINT dai a taƙaice ba komai ba ne face hanya ce tattara bayanai. Za mu daga yawan gani a fina-finan American film ko wasu fina-finan Turawa, za mu dinga yawan ganin cewa akwai lokacin da ake nuna mana cewa haka yana nemo bayanan wani mutum da zai hacking, ya nemo bayanansa ya hacking, ko kuma a'a, ana faɗa da ƙasa da ƙasa, za a tura wani ya je ya leƙon asiri ya nemo information ɗinsu ko dai wani abu makamancin su. So wannan abin da ake ko hanyar da ake shi ake kira da reconnaissance ko kuma a ce masa OSINT. A yaren military, yaren sojoji, shine suke kiran shi da reconnaissance, sannan kuma a yaren mu na cyber security mukan kiran shi da OSINT, ma'ana open source intelligence investigation. So hanyoyin da ake iya samun irin wannan bayanai shine sun hada da social media, shine sun hada da newspaper da za ka karanta BBC mai suka ce, a mai Rahama Sadau ta yi, mai Ali Nuhu ya yi, mai Hadiza Gabon ta yi da dai sauransu, domin samun cikakkun bayanan akan abubuwan da suke yi ko kuma akan target ɗinka. Na yi bayani ne ko ce na ɗauki wannan ne saboda actress ne, ba wai saboda su za mu je mu nemo bayanan su, wannan ba abin da za mu yi da neman bayanan ɗaya daga cikin su. So akwai irin su kamar a recording, saboda lokacin idan an ɗauke ka, ko ce akwai lokacin da za a ɗauke ka a matsayin private investigator, dole za kana buƙatar sai ka je kamar MTN ko ka je Airtel ko dai wani abu makamancin haka, an baka recording ɗin wayoyin da target ɗinka yayi, ka zauna ka nutsu ka saurara, sannan za ka iya fuskantar ko za ka iya samun wasu daga cikin yanda za ka fara gudanar da bincikenka ko dai wani abu makamancin su. So OSINT yana da amfani. Ɗaya daga cikin amfanin OSINT shine kamar akwai intelligence investigation ko intelligence information gathering ko kuma security ko kuma private ko public investigation ko kuma wani abu da ya makamancin su. Abinda dai nake so in ce mana a nan wajen shine shi wannan bincike yana da matuƙar amfani wajen yanke hukunci game da hukuma, game da wanda aka ɗauke su, ma'ana suke da haƙƙi na binciko ko zaƙulo masu laifi. Kuma ana gudanar da bincike ne ba don komai ba saboda kar a je a yanke ma wanda bai da laifi hukunci. Ku sani shi dalili ko hujja ta kafa jami'an tsaro ko kuma ta kafa ita kanta doka ba don a kama mai laifi ba ne, don a daƙile laifi ne. A koda yaushe nakan faɗa mana idan na zo zan koyar da wannan darasi na OSINT, nakan tuna da guda abu guda ɗaya da wani mentor na ya taɓa faɗa min. Mentor na ya taɓa sanar da ni cewar duniyar nan baki ɗaya ana yaƙi. A yanzu muna cikin wani phases ne na yaƙi. Yaƙin da ake yi shine ba wanda ya fi kowa ƙarfin makamai ba ne, no, wanda ya fi kowa iya tattara information ɗin ɗan uwansa ne. Mu sani ko mun so ko mun ƙi, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok da dai sauransu, da duk wannan batunan ɗin da ake yi ana aka ƙirƙiri wannan social media ba don komai ba ne saboda a iya samun jawabanmu ne, saboda in an samu jawabanmu ne za a iya sarrafa mu. Misali, kai ne ka shiga TikTok inda za ka yi minti 30, amma ba tare da ka sani ba sai ka iya spending awa 1, awa 2, awa 3 ka gaji. Amma misali in karatu ne, ba za ka iya spending ɗin wannan awannin kana yi ba. So wannan ba komai ba ne face su wannan ko ce wannan application ɗin ta hanyar amfani da artificial intelligence an karanci ɗabi'unka, me kake so, sannan kuma me za ka yi, me kake so ka yi, ta za a iya riƙe ka, ta za a iya sarrafa tunaninka. Lokacin da ka fara shiga TikTok na farko, ka fara ganin mutane suna rawa, ka fara cewa "A'uzu billahi", ka ga wasu marasa kamun kai. Amma yanzu ana nan ana nan har abin ya fara burge ka, har ka fara tunanin ba komai ba ne, har wata rana za ka iya saka ma kanka kyamara kai ma ka zo ka yi rawa. So wannan duk ba komai ba ne face an tattara bayananka, an tace, an yi filtering, sannan kuma an iya sarrafa ka ta hanyar tunaninka. So duk wannan ba komai ba ne face the process of OSINT. Ba da darasi na ba.